Maganarmu ita ce shiga cikin sabontakarsa ta wurin addu'a da azumi. Abu uku ne: sabontaka, azumi da kuma addu'a. Sabontaka, azumi da addu'a. Kafin a ce maka akwai sabon abu, yana nufi akwai tsoho, ko ba haka ba? Akwai tsoho. Now, ba a ce mana shiga cikin tsofontakanka ba, amma a ce shiga cikin sabontakarka, sabontakarsa ta wurin addu'a da azumi. Yana nuna cewa akwai wani abun da bai kamata ba, tsohon abu. Menene wannan tsohon abu ɗin? Menene tsohon abubuwan da ake so ka bari domin ka shiga cikin sabon yanayin rayuwa? Dukkanmu muna rayuwa cikin duniya, muna rayuwa ne da gwagwarmaya da magabci. Muna rayuwa ne da ababen da suke kusa da mu. Muna gwagwarmaya da abin da idanunmu suke gani. Amma Ubangiji yana so mu bar irin wayancan tsofaffin ababen da suke ɗauke hankalinmu zuwa gare shi, sai mu shiga cikin sabontaka, sabon abubuwa domin mu yi rayuwa da zai ɗaukaka sunansa. Idan baka da sabon rayuwa, idan baka da sabon tunani ta Allahntaka, ba za ka iya ka yi azumi da addu'a ba. Idan kana cikin tsohon al'amura, idan kana cikin wannan tsohon mutum, ba za ka iya ka yi azumi da addu'a ba. Idan kuma kana cikin wannan rayuwan, ba za ka iya yi duk abin da ake faɗa a cikin rayuwa na Kiristanci, ba za ka iya ka yi su ba domin kana cikin tsohon mutum da kake da shi. Amma idan ka bar tsohon mutum ka shiga samu sabon mutum, dole ne ka yi rayuwa. Menene azumi? Azumi shine mutum ya ki cin abinci, ya ki cin shan ruwa, ya ki jin daɗin rayuwan kansa. Nishaɗinka ka bari, abincin da kake ci mai kyau za ka bari, ruwa ma ba za ka sha ba, amma za ka yi ta bimbini ne. Abincinka shine maganar Allah, abincinka shine addu'anka. Azumi. Idan mutum baya cikin sabontakar Ubangiji, ba zai taɓa yin azumi ba. To menene addu'a? Addu'a shine yin magana da Allah. Idan mutum sabo ne a cikin Kristi, dole shi ne ya sabunta rayuwansa, dole shi ne, ba zabi ba. Idan kuma kana so ka yi girma a cikin Isa Almasihu, dole ne ka sabunta rayuwanka ta wajen yin azumi tare da addu'a. Wannan ita ce kan maganarmu na duka Nigerian Baptist Convention. Yin addu'a da azumi a wannan shekara. Addu'a, sabontaka, addu'a da kuma azumi. An ƙarfafa mu mata mu kasance masu yin addu'a a kowane lokaci. Ina gani watan nan da ya wuce da za mu kara, muka karasa last week, ya yi magana ne akan battery na ruhaniyanka lokacin da ya mutu. Battery na ruhaniyanka lokacin da yana kaiwa ga mutuwa, yaya ne za ka yi? Dole ne ka san yaya ne za ka yi da rayuwanka. Kafin nan mu shiga fasaran wannan kan magana ɗin, ita ce, akwai hanyoyi dalilai na yin azumi da yawa, amma kaɗan da zan faɗa suna nan kamar haka. Waɗansu suna yin azumi domin an ce su yi azumi. Ba su san manufan menene yin azumi ba. Domin da farko in baka san abin da kake yi ba, ba za ka yi shi da manufa ba. Idan baka san menene kake bi ba, in ka shiga ciki ba za ka yi shi da kyau ba. Domin da muka ce yin azumi shine ka mika kanka, ka saranda, ka ce, "Ubangiji, ni ba zan iya ba, kai ne ka ɗauki ragamacin shugabancin zuciyata." Idan mutum ya mika duka zuciyarsa ga Ubangijin Allah, ya shiga, zai samu dangantaka, yana magana da Allah, dole ne ya samu dangantaka mai kyau. Amma idan kana yin azumi ne domin an ce ka yi, kuma kai baka san manufan yin azumi ba, baka san yaya ne zaka samu albarka a cikin wannan azumin ba, zaka bata lokacinka, zaka yi azumi a cikin yunwa, wancan ba azumi kuma ba, zaka yi rayuwa ne cikin yunwa da baya da albarka. Waɗansu suna yin ada cikin an ce a yi azumi ne, suna yin azumi domin mutane su san da cewa ai wane ya yi azumi. Ke kin yi kuwa? A'a, wannan bata yi azumi ba. Wannan a Kiristanci azumi ya kamata kai ne da Allahnka. Ya kamata kai ne da Allahnka ka san ga abin da kake yi. So sa'an da ya shiga jiki, an ce ka yi. Shi yasa za ka ga irinsu za su yi azumi, za ka ga kana azumi, Allah baya jin ka ba domin babu connection tare da kai. Waɗansu kuma na biyu, waɗansu suna yin azumi domin wata matsala ko damuwa. Zan ɗauki mutum ɗaya daga tsohon alkawali, in ɗauki ɗaya daga cikin sabon alkawali. Mutum na farko da ta yi azumi domin wata yanayi da suka samu kansu ita ce Esther. Idan muka karanta littafin Esther Sura 4, za mu ji labarin Esther. Lokacin da Esther suka shigo ƙasar bauta, an so a hallaka da 'ya'yan Isra'ila. Idan muka karanta Esther za mu ji labarin.
An so a hallaka da 'ya'yan Isra'ila. Ita kuwa tana aiki ne a gaban sarki, amma akwai wata doka da ta taso. Wannan dokan kuwa ba wanda zai iya shiga gidan sarki in ba dai sarki ya umurce mutum ba. Ka shiga, idan sarki bai mika sandan shi ba, kai ka shiga uku. Amma sa'ad da Mordecai ya san da cewa mutanensa na Isra'ila sun shiga uku, domin Haman ya kulla makarkashiya domin ya hallaka su. Abin da ya faru shine, ya shiga, ya tube rigansa, ya shiga cikin tufafi na makoki, yana makoki, bai ya zauna a waje. Amma da Esther ta ji wannan labari, Mordecai ya gaya mata da cewa, idan fa baki yi ceton mu ba, Allah zai tadda wani daga wani wuri ya cece mu, amma da ke da mutanen ki ba za ku rayu ba, domin wahala in ya zama ke ma za ki shiga. To, wannan damuwa ya zo, ko ba haka ba? Damuwa ya zo. Da Esther ta ji wannan abun, mutum mai tsoron Allah cikin damuwansa, abu na farko da zai yi shine zai koma ga Allah, zai koma wurin Allah ya gaya masa guba gashi. Esther da ta ji wannan, ta gaya wa Mordecai, je ka gaya wa 'yan Isra'ila, kowa ya yi azumi domin na kwana 3, ba ci ba sha. Azumi na ce muku shine mutum ya mika zuciyarsa, ya ki jin daɗin annashuwar rayuwarsa, ya mika zuciyar shi ga Allah domin Allah ya yi amfani da shi. Esther ta ce, je ku yi mini addu'a, domin Esther ta san iko na azumi da addu'a. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana sa'an da aka ba da labari, aka yi duk addu'an da aka yi, ta ce ba, ku yi addu'a kwana 3, zan je gaban sarki, in na rayu in rayu, in ma zan mutu ma bari in mutu, amma ni zan je. Damuwa, wahala ya sa su cikin azumi mai nauyi, azumi mai kuka, kuka cikin zuciya, kukan jini daga cikin zuciya. Ubangiji Allah ya ji daga sama. Idan muka karanta labarin Esther da ta shiganta, sarki ya mika sanda, abin da ba a yi dike, sai sarki ya kira. Amma Ubangiji Allah ya yi amfani da ikon azumi, ya canja abin da ba a iya canjawa. Ya canja abin da mutum ba zai iya ya canja ba. Waɗansu suna azuminsu domin damuwa da suke da shi. Sa'an da waɗansu kuma suna yin azuminsu domin nasara da girma a cikin ruhaniya. Wani yana yin azuminsa domin nasara da kuma girma a cikin rayuwarsa. Wannan idan muka duba labarin Yesu a cikin Matta Sura 4, bayan da Yesu ya yi, aka yi masa baptisma, bayan da Yesu, kai, kurciya ya yi magana daga Sura 3, kurciya ya yi magana ya ce, "Wannan shine ɗana kaunatacce, wanda Ubana yake ƙauna." Duk da haka, Yesu bai zauna ya ce, "Tunda ai an shaida ni, ni dan Allah ne, ya isa ba." Ya san zai shiga duniya mai zafi. Ya san da cewa an yi mishi baptisma, zai shiga wata sabuwar rayuwa ne, zai haɗu da ababe da yawa domin magabta za su so su lalatar da shi. Yesu bai zauna ba, ya shiga daji, ya yi azumi da addu'a dare da rana, ba ci ba sha, kwana 40. Yesu ya yi azumi. Ku gani cewa lokacin da Yesu ya yi azumi, azumin nan bai kora masa damuwa ba. Kwana 40 yana azumi, amma bai ɗauke masa damuwar rayuwa ba. Shaitan ya yi amfani da abin da shi Yesu yake azumi domin ta, ya yi amfani da shi domin ya gwada Yesu. Shaitan ya san da cewa Yesu yana cikin azumi kuma yana jin yunwa, ba abinci a cikin cikinsa. Ya zo ya gwada shi. Sa'an da ya zo ya gwada shi, Yesu ya yi nasara a cikin dukkan gwaje-gwaje domin ya yi me? Ya yi azumi da addu'a. Wasu suna yin azumi domin umurni ne daga wurin Allah. Azumi ba abu mai sauƙi ba ne. Sai wanda ya karɓi Isa Almasihu. Lokacin da muna bincike a cikin wannan mako, ni zan ba ma mata shawara shine, ko ba za ki zo zumunta ba, ga takarda na mata ana sayarwa, ka saya, zauna a gidanki ki karanta shi, ki samu albarka. Mutane na yin ababai daban-daban. Waɗannan ababai guda, mutane guda biyu, mun san da cewa azumi ne da addu'a ya ba su nasara, suka yi nasara da abin da suke buƙata. Ka san dalili da yin azuminka. Kada ka bi mutane. Ka duba a wannan shekara wani lokaci ne zan bayar domin in mika yi wa Allah abin da ya kamata. Dole ne azuminmu ya zama daga cikin birnin zuciyarmu. Idan kana azumi, idan kana addu'a, akwai dalili da zai sa ka yi. Na ce mana makon nan mun yi karatu a cikin zumunta game da yadda Spiritual battery namu, ruhaniyanmu yadda yake kasancewa. An yi mana kwatance cewa rayuwan Krista yana nan kamar yadda battery wayan da kowa yake da shi a hannu. Sa'an da kana da wannan waya, idan yana mutuwa, baka je ka sa ka recharge ba, zai dinga tafiya, ko ba haka ba? Zai yi ta mutuwa, zai yi ta mutu, zai dinga sauka, zai yi ta sauka, a ƙarshe zai mutu. Idan ya mutu, wayanka idan ya mutu, ba za ka yi kira ba, ba wanda zai kira ka. Sa'an da ruhaniyanka, battery na ruhaniyanka ya mutu, bayan da za ka samu sadarwa da kowa. Ba mai kiranka, kai ba za ka kira kowa ba. Haka ɗin ne idan ruhaniyanmu yana tafiya muna gani, yana tafiya muna gani, muka ƙyale, abin da zai faru shine kai baka da communication da Allah, baka da sadarwa da Allah. In Allah ya yi magana da kai ma ba za ka ji ba. Domin battery naka ya mutu, baka je ka recharge nashi ba. Lokacin da ana magana, ana magana, ba za ka ji ba. Domin baka da communication da Allah, baka da sadarwa mai kyau da Allah. Duk abin da muke yi idan babu sadarwa da Allah ya zama banza. Shine sa'an da ababen suke tafiya, aka ce mana irin wa'annan mutane da rayuwansu zaka gan sun cika complain, sun cika hujja. Ai church yanzu an zo an jima. Ai tare-tare ya yi yawa. Ai kungiyoyi sun yi yawa. Ba abin da Shaitan zai baka sai dai ka targeting abin da ya zama na Allah. Mutumin da yake da tsoron Allah, mutumin da yake da kishin yin maganar Allah, ba abin da zai so a rayuwarsa sai dai ko ya so yi wa Allah abin da ya kamata. Aka ce, sa'an da battery na ruhaniyanka ya mutu, ba abin da za ka yi. Domin ba za ka koma duhu ba. Abin da za ka yi shine kowa ya zo church, kai ma za ka yi wanka ka zo church. Idan ana rawa, kowa zai yi rawa. Amma battery naka ya riga ya mutu, baka recharging ba. Abin da ya zama na ruhaniya, kai kwata-kwata baka da connection da shi. Sa'an da rayuwa ta yi zafi, dole ne ka san wane ne. Now, menene za ka yi domin ka sabunta rayuwa na ruhaniyanka? Shine wannan abun, shine kan magana namu. Ba za ka taɓa yi rayuwa mai nasara ba idan baka addu'a da azumi da karatun Littafi Mai Tsarki. Abin da Shaitan ya bar mana shine ya ba mu hujja, ya ba mu hujja, ya ba mu ayyuka, ya ba mu ayyuka, ya sa mu busy, ba mu da lokaci domin kanmu, balle ma lokaci domin Allah. Dole ne mu san ina ne muke tafiya domin mu aikata abin da Allah yake so. Yaya ne za ka gane cewa ruhaniyanka baya na tafiya daidai? Ka sani, idan dama kana zuwa ikkilisiya da wuri da sassafe, ka fara zuwa sai ka ga tamin lokaci, sai lokacin da ana ko wa'azi ko wani ƙungiya da kake so za su yi wa'azi, shine za ka zo. Irin su, ka in pastor ma baya church, ba za su zo church ba, domin ba su da wanda zai iya kawo saƙon da za su ji. Irin su ne, domin babu ruhaniya. Mutumin da yake tsoron Allah, yana tare da Allah, dole ne ya yi abin da Allah yake so. Za ka ga suna complain, ka san ruhaniyanka ya fara diga. Za ka ga ruhunka ya fara huja, ka san da cewa battery naka ya fara mutuwa. Ka je ka recharging nashi ta wajen iko Ruhu Mai Tsarki. Akwai ababen da suke hana azumi mu karbuwa. Akwai ababen da suke sa muna fama kamar muna buga iska. Shine na farko, zunubi. Abu ɗaya da yake hana kamsan addu'o'inmu da kuma azuminmu shine zunubi. In muka karanta cikin littafin Ishaya Sura 59 aya 1, ya ce ka duba hannun Ubangijin Allah bai gajarta ba. Ubangiji ba makaho ba, shi ko ba kurma ba. Amma kash, abu guda ɗaya da ya sa da ni da kai kullum muna addu'a muna gidan jiya. Kullum muna addu'a Allah baya jin mu. Kullum muna yin kaza mu ce mutane ne sun bi mu, mu ce muguntan mutane ne ya bi mu. Ba wani abu ba, zunubin da kai da ni muke aikatawa shine ya juyawa Ubangiji Allah baya bisa ga littafin Ishaya. Ya ce har kasa ka ji hannayenmu, ya ce hannayenku ma sun cika da jini. Yaya mutum zai so ya ci amanan dan uwansa, amma kuma ya zo ya ce maka yana azumi? You are wasting your time. Kana ɓata lokacinka. Littafi Mai Tsarki ya ce mana Ubangiji shi fa mai yin komai ne, shi ne ya halicce mu kuma a cikin kamaninsa. Sa'an da ya halicce mu a cikin kamaninsa, yana so mu aikata abin da yake so mu aikata. Ya ce zunubi, zunubi ya hana ka. Ranar da za mu hadu a dakalin shari'ar Ubangijin Allah, shi ne za mu gane ko wane ne. Ba zai hadu ba. Azuminka ba za mu iya yin azumi ba sa'an da zuciyarmu yana cike da kazanta. Sanda Kazanta. Yaya za ka yi addu'a Allah ya ji ka? Yaya ne Allah zai fitar da kai daga cikin wancan wahalan da kake a ciki? Domin zunubi ya yi kanta. Littafin Yakubu ya ce ba, mu faɗi zunubanmu. Idan mun ce ba mu da zunubi, ya ce, idan mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke yi. Gaskiya kuwa ba ta cikinmu ba. Amma idan mun faɗi zunubanmu, shi mai alkawali ne, mai azanci, zai gafarta mana dukan zunubanmu, ya tsarkake mu kuma daga cikin dukkan rashin adalcinmu. Ta yaya ne za mu yi Ubangiji Allah ya gafarta mana? Sai ta wajen addu'a da azumi tare da karatu Littafi Mai Tsarki. Ka je ka hana wani mutum ci gaban rayuwarsa, ka zo ka ce kana son Allah ya ji ka, ba zai ji ka ba. Za ki hana waɗansu mutane rayuwa a duniya, sai ki ce za ki yi addu'a domin Allah ya ji ki, Allah ba zai ji ba. Mu koya yadda za mu zama da yin mutane masu yin azumi, azumi da zai taɓa ruhaniyar Allah, azumi da zai taɓa Ubangijin Allah domin ya ji mu. Wasu azumin da muke yi, Allah yana juya mana baya. Wani abubuwa da muke yi, Allah yana ce kash. Bari zuciyarmu ya yi haske kamar yadda mu muna nan da haske. Sa'an da muke tafiya a cikin rayuwa na addu'a da azumi, iko na addu'a da azumi, ga wasu ababen da zan lissafta mana su. Addu'a yana da iko, yana sa ruhaniyanka ya yi ƙarfi. Yana sa sa'an da ka samu sabontakan kenan fa cikin Isa Almasihu, zai sa ƙarfi a cikin ruhaniya. Abinda mutane na gudu, domin kai kana da mai, domin kai kana da mai a cikin injin naka, domin kullum kai kana kan wuta, kana cajin waya naka, duk abin da ke faruwa kewaye da kai, wannan recharging da ka yi da shi, za ka samu connection da Allah. Allah zai ta gaya maka abin da za ka yi a cikin jarabanka. Allah zai faɗa maka yadda za ka yi ka kubce a cikin jarabanka. Amma idan babu, ruhaniyarmu ba zai zama da ƙarfi ba. Kuma yakan addu'a, azumi da addu'a yana kawo dogara ga Allah. Yana kawo dogara ga Allah. A inda aka yi mana karatu a cikin Ezra Sura 8 aya 23. Yayan Isra'ila ne sa'an da Ubangijin Allah ya ji kukansu daga ƙasar bauta, za su koma ƙasar alkawali. Now, Ezra ya riga ya samu izini ya fitar da yayan Isra'ila. Amma Ezra, in ka yi karatu daga sama zuwa kasa, Ezra sa'an da ya gane da cewa yana bautawa Allah mai rai ne, ya gaya wa sarki cewa Allahnsu zai taimake su, zai tafiya tare da su. Na lokacin da sarki ya ce, "To ku tafi," sai Ezra ya kira jama'a, ya ce, "Ko da ban yi magana da sarki domin ya ba mu sojoji su raka mu domin abokanen gabanmu ba, amma abinda ni na gaya mishi, Allah muna da iko, to kowa ya tafi ya yi azumi." Ezra ya san da cewa tafiyansa yana da abokanen gaba, ba zai iya koma ƙasar alkawali ba tare da abokanen gaba ba, kuma baya da sojoji, baya da rundunar sojoji, amma ya san yana da Allah. Allah sa shine komai, Allah sa shine kariyansa, Allah shi shine madogaransa. Ya sa aka yi addu'a da azumi har ya sa suka isa ƙasar alkawali. Suka koma ƙasar alkawali, sun bar ƙasar bauta. Iko kenan na yin addu'a. Sannan yana kawo nasara, yana kawo nasara, iko kenan yana kawo nasara da abokanen gabanka. Wane ne abokin gabanka? Inda muka yi magana ce na labarin Esther, ai Haman ya so a rushe su ne. Haman ya so a rushe su, amma domin ikon addu'a, muguntan da Haman ya kulla sai ya koma kansa. Ramin da ya tona domin Mordecai da mutanensa su fada ciki, Haman shi ne ya fada ciki. Iko na addu'a da azumi. Sa'an da kana addu'a da azumi, abokanan gabanka ba za su ganka ba. Sa'an da kana azumi irin ta Allah, duk abin da kake buƙata, Ubangiji Allah ya yi mana alkawali zai ba mu. Domin idan kana da connection da Allah, za ka yi roko bisa ga nufin Allah. Kuma Allah ne ya yi mana alkawali cewa zai biya mana bukatunmu. Yana kawo babban nasara a cikin komai da komai. Iko na addu'a yana kawo tagomashi. Azuma da addu'a da azumi yana kawo babban tagomashi. Tagomashi. Ai, Esther ta samu tagomashi. Bai kamata ta shiga wurin nan ba. A'a, sai a ce bai kamata ka shigo church nan ba, domin in ka shigo ba kira ka ba, akwai bindigogi na mutane za su harbe ka. Wani ma zai ce, "To hell with your church." Ya kama hanyarsa. Amma sa'an da Esther ta dogara ga Ubangijin Allah, ta yi addu'a, tagomashin Ubangijin Allah ya bi bayanta. Yan uwana, idan muna addu'a na sabontaka mai kyau ga Allah, Allah zai ba mu tagomashi. Abinda baka sani zaka samu a Rayuwanka ba, domin kana tare da Allah za ka samu tagomashi da kuma Allah zai yi maka. Alkawalin da Allah ya yi mana kenan. Dole ne mu kasance da wayannan ababai. Sannan kuma yakan ba mu nasara daga abokanan gabanmu. Duk lokacin da Shaitan ya kawo mana hari, addu'a da azumi shine garkuwanmu. Zai zo, zai zo. Da zuwa nan Bature ne yana turanci, yana shirshi, inda na iya dan kama na kama, in ban kama ban kama. Amma magana shine, cikin dukkan abu a rayuwa, ka nemi zuciya ka yafe ma wanda ya yi maka abin da bai kamata domin ka samu nasara a cikin dukan rayuwanka. Za ka tafiya, kowa yana da damuwansa, amma an bayyana mana cewa akwai nasara, akwai nasara idan muka dogara ga Ubangijin Allah domin ya yi mana abu mai kyau. Kwanan bana gaya mata, in kana da wata mugunta a cikin rayuwanka, gaskiyan shine idan ka zo garin nan baka kulla abu mai kyau, ka dogara ga Allah, baka dogara ga abin da kake yi. Ni na jima na fi sauran ku, wasu ne sun riga ni. Idan akwai wanda ya riga ni a Lagos a nan, kaɗan ne. Amma mutane da yawa domin ba su dangana ga Ubangijin Allah ba, rayuwansu ya zama abin tausayi. Sun koma gida babu albarka, sun koma gida babu abin yi. Mutane na gida su ne sun zama mutane masu taimakon su, domin a nan ma ba su dogara ga Allah ba. Magana mutane shine, ai Lagos mun zo nema ne, ba mu zo nema, mun zo nema ne, ba mu zo magana ikkilisiya ko church ba. Baka zo magana ikkilisiya ko church ba, amma Allah ne ke bada abin da kake nema. Allah ne ke bude hanya. Allah ne ke sada albarka. Idan baka da communication, in baka sadarwa da shi, tagomashi na Allah ba za ka samu ba. Tagomashi kuma shine abin da baka sa zato ba, abin da ma ba shi yiwuwa. Akwai waɗanda suka yi gini a gida domin sun dogara ga Ubangijin Allah. Sa'annan kuma hidimanmu daga samaniya, hidima kan maganarmu na wannan shekara. Idan ba tare da Allah muke tafiya ba, hidimanmu zai zama a banza. Lokacin da nike a karewa, lokacin da nike bincike wani abu, na ce, ya Ubangiji, akwai abubuwa da yawa da muka yi su ba mu da albarka, ba mu da lada, domin ba mu yi tafiya tare da kai ba. Roko nike yi mana zuwa gare mu duka. Sa'an da muka ji wannan labari, sa'an da muka ji wannan kan magana, sabontaka, addu'a da azumi, bari dukkanmu mu zama sababbi a cikin Isa Almasihu. Mu zama mutane masu gyara junanmu domin mu gudu tare, mu tsira tare. Na tuna lokacin da muna Plateau ne ko a Kaduna ne, wani ya gaya babanmu cewa, "Pastor, ko za ku yi mana bulala domin mu shiga mulkin sama? Ku yi mana bulalan in har za mu shiga mulkin sama." Amma wani baya son bulalan. Wani kuma ya ce, "Ka yi mini bulala, in da bulala zai sa ni in ga mulkin Ubangijin Allah." Karfafawan da muke da shi tare a wannan lokaci shine mu keɓe lokaci domin Allah. Idan baka da zarafi domin Allah, Allah ma ba zai samu zarafi domin ka ba. Ba wanda zai zo church na ya ce ya zo cikin church na domin wani ne ya bashi albarka. Allah da kake bauta masa da ya san abin da kake yi a asirce. Wani zai tarka rikicinsa, ran Lahadi zai zo church. Hai, mercy, Ubangiji, me Allah ka taimake mu. Wani mutum sa'an da ya yi wani tarkarkici, ya tarkarkicinsa, yana kan mutuwa a kan gado. Abin da ya roki Ubangiji, Allah ya bashi baki ya roka shine, "Allah, ka bani, in ka yarda ka bani tagomashinka domin in sadu da kai." Wani ba zai samu wannan tagomashi, ba zai samu wannan tagomashin ba. Wannan ba zai samu zarafin ba. Ku kira na zuwa gare mu shine, bari mu dogara ga Ubangijin Allah. Kada mu yi bautan ganin ido domin muna zuwa ikkilisiya, ya lalle muna zuwa, muna wankan mu mai kyau, muna samun komai, muna da kyau. Kowa ya san zuciyan kowa nan. Idan aka bude zuciyar mu a nan, kowa ya bude, akwai zuciyan da kowa ba zai iya tsaya ya gani ba, domin ya cika da abin da ya iya ya cika. Zunubi, Ishaya ya ce mana zunubi zai hana Ubangijin Allah ba zai ba mu albarka ba. Zunubi na zai sa Ubangijin Allah ya yi nisa da mu. Mu koya yadda za mu sabunta rayuwarmu, mu recharging battery namu, mu recharging ruhaniyanmu a kowane lokaci. Kana gida ba zai taimake ka ba. Addu'ar Laraba yanzu ba mutane. Kowa, na san Lagos kan gaskiya akwai damuwa. Kowa kuma baya aikin kansa. Amma wani kam yana aikin kansa amma bai damu ba. Inda za ka dinga recharging ruhaniyanka, lokacin da ake program ka kasance, za ka recharging battery naka. Yau da yamma an ce mu zo, za mu recharging battery namu. Wannan mako a cikin addu'a, kwaisuwa na yamma na home fellowship, an koya mana waɗansu mutane da aka boye tarihinsu, amma su yi manya-manyan abubuwa daga cikin Bible. Zai recharging ruhaniyanmu. Kada mu yi nisa, kada mu kuma bari komi da komi ya tafi ba tare da nuna godiya ga Ubangijin Allah ba. Yaya kake yin azumi? Yaya kike tafiya? Yaya sabontakarka? Ya kake recharging ruhaniyanka? Wannan ita ce Tambaya na zuwa gare mu. Mun zo tun da safe muna nan. Me ka samu? Me kika samu da za ki tafi da shi da zai zama miki da albarka? Shawara shine dukkan mu masu kasawa ne. Shi yasa ce in mun ce ba mu da zunubi, rudin kanmu muke yi, gaskiya kuwa ba ta cikin mu ba. Amma idan muka faɗi zunuban, furci kenan. Hanyar warkarwa mu shine furci. To, Ubangijin Allah wanda ya halarce mu ya samu a cikin kamaninsa domin mu yi masa sujada da cikin ruhu da gaskiya. Ka fito daga cikin duhu zuwa haske domin za ka bar Lagos da albarka. Zan sake fada. Ka fito daga cikin ababen da kake yi baya da kyau, zunubin nan da kai ka sani, ni ban sani ba. Kai wanda kuke zama tare da a cikin church na bai sani ba. Kai in ma kana da mata ne ma bata sani ba. In kina da miji ne ma bai sani ba. Allah da ya sani da ke da ni, ka fito daga cikin wannan ababen domin ka zama da albarka a cikin Lagos. Akwai lokacin da muka fara na aka yi church, pastor mu babban na wani pastor ya zo nan daga arewa, ya ce in ka zo Lagos kana so ka gyaru, za ka samu mutane da yawa za su gyara rayuwanka. Amma in ka zo Lagos domin ka lallace, kana da mutane da yawa da za su lallatar da rayuwanka da yawa kawai. Za su lallatar ka to the core, a ɗauke ka a bola. Ka manta da rayuwan gida, ba za ka san inda gida yake ba. Allah ya kyashe mu da wannan. Allah ya kyashe mu da wannan. Mu sunkuya da kanmu sai mu roki Ubangiji. Kamar da Littafi Mai Tsarki ya fada, zunubi ne, Ishaya ya ce zunubi ne yake hana mu jin abin da Allah yake so ya yi tare da mu. Sa'an da mun durkusa da kawunanmu, kana nan da sabontakarka a cikin Isa Almasihu? Shin ka bar ababen na duhu zuwa haske? Ubangiji yana kira. Kana azumi? Ya azuminki yake? Ya azuminka yake? Na ɓata lokaci? Na tafiya da yunwa ne kawai ba albarka? Yesu yana kira mu yau. Idan kana roƙon Allah ya taimake ka, ya taimake mu domin mu zama da ƙarfi, mu zama mutane da za mu yi addu'a kamar Esther, mu samu tagomashi daga wurin Allah, sai mu mike tsaye mu ce, Ubangiji, ga mu nan,